Yawwa, idan ka san cewa kai ɗan masu kuɗi ne, da Allah ka tafi, ba da kai nake ba. In ka san iyayenka ɓarayin gwamnati ne, da Allah ka yi can, ban gayyace ka ba. Ina yi da 'yan talakawa ne irina. Akwai abin da yake ɗaure min kai. Ka tashi gidanku ka tabbatar da cewa ku talakawa ne. A madadin ka tashi ka tsaya a tsaye, kai tsayin daka, ka zama wani abun kwatance a familin ku, sai ka koma ɗan iska, ka koma ɗan shaye-shaye, ki koma 'yar iska. Me ke faruwa ne biko? Shikenan ku gidanku shikenan a tsiya za ku kare a talauci? Ba za ka iya tashi kai hustling kamar yadda maza suke yi ba? Ba za ki iya tashi kamar yadda 'yan mata suke su nema kuɗi ba? Su dinga yin abu, su dinga sai abu, sai dan abu suna saidawa wa'ansu abubuwa, ga sana'o'i nan, sai dai raina sana'a, sai dai ki zauna wani zandiƙin ƙato ya je ya la'anta ki tukunna ya baki kuɗi. Wallahi 'yan mata da samari, mu tashi, musamman ma mu 'yan gidan yaku bayan nan, mu tashi mu nema sana'a da ƙarfin mu da jinin mu tun lokacin da kafin lokaci ya ƙure ma. Baka tashi ka nema kuɗi ba, sai ka tsufa da zaka nema kuɗi, sai ka je ka aure ne ka hayayyafa tukun zaka fara neman kuɗi, sai yaranka na jin yunwa tukun zaka fara zuwa kasuwa neman abin da za su ci. Mu tashi tsaye, talauci ba hauka bane. Idan ka tashi gidanku ka san cewa baku da shi, ka tashi kai ka nema, ka rufa ma iyayenka asiri da kanka. Ki tashi ki nema kuɗi, ba sai kin je ki ɗauka kin je kin kaima wani katon banza zai baki kuɗi ba. Me yasa zuciyar mu take mutuwa ne wani zubin? Mu tashi mu nemi kuɗi. Kuɗin nan na sha gaya muku fa, business ba sai kana da shago.